Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Kimanin ƙarfe 9 na dare jirgin su ya sauka a babban birnin Abu Dhabi. Idan sa ya buɗe jin sun iso, ganin bata farka ba ya sa shi ɗan jan kumatunta. A hankali ta buɗe idanta, ta zuba shi cikin nasa haɗi da sakar masa murmushi. Shi ma murmushin ya yi mata, kana ya ce, "Mun iso, kalbi." Cikin nutsuwa ta tashi, suka jera abin sha'awa suka fita. Suna fitowa waje suka iske motoci jerar ana jiran su. Gaba drivers ɗin fararen fata ne sanye cikin uniforms. Tana manne da shi suka ƙarasa wajen, da kansa ya buɗe mata ƙofa ta shiga, shi ma ya shiga aka ja su. A harabar wani katafaren gida motocin suka yi parking. Tsayawa faɗar kyawu da tsaruwar gidan ɓata lokaci ne, don irin gidajen nan ne da muke gani a fina-finan ƙetare. Tana ƙoƙarin fitowa ya ɗauke ta cak yayi cikin gidan da ita. "Wow," Sana ta faɗa a hankali tana bin gidan da kallo yayin da take sakowa daga jikinsa. Ta ce, "Gaskiya gidan ya haɗu." Tsadaddan murmushin sa ya ce, "Masha Allah, tunda gidan yayi miki." Hannunta ya kama yana zagayawa da ita cikin gidan. Ɗakin bacci takwas ne, babu wanda babu haɗaɗɗun gadaje a cikinsa, sai falo guda huɗu da kicin guda biyu, sai kuma dining area guda biyu. Ga wani gym room, sai swimming pool da garden. Gidan ya tsaru sosai, babu abin da babu, komai akwai a ciki, da cokali akwai a cikin gidan nan. Four bedrooms ɗin gaba ɗaya kayan mata ne a ciki na shafe-shafe da kuma makeup. Haka kayan bacci da kayan sawa babu kalar wanda babu, tun daga kan na ƙasar Hausa har zuwa English wears akwai su. Takalma da jakunkuna kuwa ba a magana. Babban abin da ya fi bawa Sana mamaki shine komai size ɗinta ne, hatta da pant da brassiere ɗinta. Bakin ta buɗe cike da tsantsar mamaki ta kalle shi ta ce, "Hubby, ya aka yi kasan size ɗina?" Murmushi ya yi tare da jan hancin ta ya ce, "Ya za a yi ko na kasa sani? Amma har in na ways ɗin?" Ya ce, "Sosai ma kuwa. In ban san naki ba, nawa kike so na sani?" Irin ta kansa hawaye na zuba ta ce, "Wannan duk danne kaɗai aka yi su?" A hankali ya sanya hannu ya tallafe fuskar ta, shi ma hawayen zubo masa yake, ya ce, "Wallahi idan ina da ikon ba da rayuwata, ke zan iya bawa." Jin abin da ya ce ya sa Sana kuka. Ta ce, "Na gode sosai, na gode hubbina." Shi ma sosai yake kukan har ya ɗora fuskar ta a saman tasa yayin da yake tallafe da ita. Suka durƙusa a ƙasa saman kafet, shi kuka ita kuka, babu mai rarrashin wani. Ya ce, "Yau ne na zama mijin Sana ko? Ashe dama zan ga wannan ranar mai cike da tsantsar farin ciki, ashe dama zan mallake ki, ki zama tawa halak malak. Dama za mu zama ɗaya, mu zauna a ƙarƙashin inuwa guda. Wallahi ban taɓa zaton haka ba, na riga da na gama cire rai ne gaba ɗaya." Ya yi maganar cikin matsanancin kuka, har lokacin yana tallafe da ita yayin da fuskarsa ke kan tata. Kuka kawai Sana ke yi, ta kasa farta ko da kalma ɗaya. Sun daɗe a haka kana ya yi ƙoƙarin ya taushi zuciyarsa. Cikin nutsuwa ya sanya hannu yana goge hawayen da ke zubowa daga idanunta. Cikin kasalalliyar murya ya soma magana da cewa, "Ki haƙuri my happiness, please ki yi shiru kin ji my heart," ya faɗa yana bubbuga bayanta. Yanayin yadda yake share mata hawayen ya sa ta yin shiru. Cikin salo ya sanya hannu yana shafa bayanta, ya ce, "Tashi mu je mu yi wanka mu yi sallah ko?" Ya faɗa muryarsa na rawa. Babu musu ta miƙe, ganin shi ma ya miƙe ya sa ta tsaya cak tare da kallonsa ta ce, "Ina kuma za ka je?" Ya ce, "Za mu yi wanka ne mana." Ido ta zaro tare da cewa, "Wanka kai da wa?" Ya ce, "Ni da matata." Ya ba ta amsa kai tsaye. Cikin shagwaɓa ta ce, "Please ni dai a'a." Murmushi ya yi ba tare da ya yi mata magana ba. Ya rage kayan jikinsa, tana ganin haka ta zaro idanuwa gami da buɗe bakinta cikin mamaki tare da juya masa baya. Cikin nutsuwa ya tako gare ta, ganin yana nufota ta yi saurin shigewa ban ɗakin. Murmushi ya yi tare da binta cikin ban ɗakin, a tsaye ya same ta ta kasa yin komai. Bayan ta ya tsaya gab da gab tare taimaka mata wajen rage mata kayan jikinta. Ganin yana ƙoƙarin ɓata musu lokaci ta ce, "Don Allah mu yi wankan mu fita, wallahi yunwa nake ji." Ba tare ɓata lokaci ba suka kammala a gwargwaje suka fito, sai da suka shirya kana ta zara hijabi, shi kuma ya sanya jallabiya, ya ja su jam'i suka gabatar da sallah. Kanta ya dafa ya shafa kwararo addu'o'i, yarda yana addu'a kafin ya shafa.
Tana ƙoƙarin miƙewa, ya ɗauke ta cak ya yi dining table da ita, ya zauna ya ɗora ta a saman cinyarsa. Mamaki sosai Sana ta yi ganin abinci kala-kala a jere. Ya ce, "Mamakin me kike yi?" Ta ce, "Abinci mana, wane ne ya dafa?" Ya ce, "Kuku, ai akwai ma'aikata a gidan." Za ta yi magana ya ɗora hannu a saman labbanta ya ce, "Ke dai kawai ki ci abinci, ba na son ƙorafi ko magana." A baki ya rinka bata abincin tana ci har ta ƙoshi, kana shi ma ya ci. Bayan sun gama ya kuma ɗaukar ta suka yi wani ɗakin daban wanda ba na farko ba. Cikin nutsuwa ya je ta a saman gadon ya fita, tana daga kwancen ta mayar da fitilar ɗakin dim light, kafin ka ce mai bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. Cikin baccin ne ta ji alamunsa a kusa da ita, ta buɗe shanyayyun idanuwanta masu kunshe da bacci. Ta zuba masa idanuwanta, ya kalle ta ba tare da ya daina abin da yake yi ba. A hankali ta tashi zaune gami da cewa, "Please ka bari mana." Bai bari ta karasa abin da ta yi niyyar faɗa ba, ya sa hannu ya rufe bakinta. Duk yadda bacci ya cika idanta da kuma roƙonsa da take yi ya ƙyale ta, amma Samuel bai sarara mata ba. Bayan komai ya lafa ne ya shiga shafa kanta yana yi mata godiya, tamkar ta kawo masa budurcinta. Yanda yake mata godiya ya sa ta fashewa da kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, na gaza baka budurci na ko?" Ya ce, "Please ki yi haƙuri, tunda kika mallaka min zuciyarki, kin riga kin gama bani komai a rayuwa. Wanda ya san muhimmanci da ƙimar so shine kaɗai zai gane abin da nake nufi." Yana gama faɗa ya sungume ta yi ban ɗaki da ita, da kansa ya taimaka mata ta gyara jikinta, yana ta tarairayar ta gami da lallaɓa ta. Ya shirya ta tsaf ya kwantar da ita a saman gadon. Sannan ya ja musu bargo da daɗin bacci ya yi awon gaba da su. A fannin Arif da Wajina kuwa su ma sun yi amarcin su tun ranar da aka kai masa ita. Sosai su ma suke nuna wa juna matsananciyar soyayya da kulawa. A ɓangaren Hanash kuwa sai dai mu ce alhamdulillah, don sosai komai ya wuce a wurinsa saboda addu'ar da Mimi ke yi masa da wacce yake yi da kansa. Hankalinsa ya kwanta ya dawo normal, sai dai babu abin da ya tsana kamar a yi masa maganar Kulut. Hakan ya sa kowa ya daina yi masa. Haka ma Sultan da ƙannansa sun girma sosai, don har su Hajar sun fara zama. Sosai ya maida hankalinsa ga yaransa yana kulawa da su sosai. Haka ma Mimi, Jadda da kuma Zuhal duk suna kulawa da su sosai. Daga ɓangare ɗaya kuwa tuni fara soyayya da wata, kuma cikin ikon Allah ta yarda za ta musulunta su yi aure saboda tana masifar sansa kamar ranta. Zohal ma ta fara soyayya da Rayyan Abid kanin Samoli tunda suka haɗu a wurin biki suka ƙulla soyayya, yayin da Kulut tana cikin kuncin ƙangin rayuwa da masifa, don sosai Juju ta matsa mata ta hana ta sakewa, ko fita ba ta yi, kullum tana bedroom. Sosai ta kekashe ta ƙare ta bushe, duk sanin da ka yi mata ba lallai ne ka gane ta ba. Bayan sati guda sosai rayuwa ta yi wasu Sana daɗi, suna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Makikin katafaren mall Samuel ya bawa Sana a Dubai a matsayin lefanta mai suna Arsa. Sosai ta yi masa godiya, yayin da su Abu suka yi masa faɗa sosai akan abin yayi yawa. Kamar yanzu ma da suke cikin swimming pool, cikin dariya ta watsa masa ruwa haɗi da yin nutso cikin ruwa. Binta yayi ya kamo ta yana dariya shi ma, ya ce za mu fita, kasancewar kwata-kwata ba sa zama a gida, kullum suna yawo. Duk wani joint na wajen ciye-ciye da shaye-shaye da wajen wasanni da ke Abu Dhabi sun san shi. Hannu ta ɗora saman kafaɗarsa haɗi da rolling idanuwanta ta ce, "Eh mana." Ya ce, "To mu je mu yi ibada tukunna sai mu fita." Ya ƙara shi maganar yana kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta yi tare da kashe masa idon shi ma ta ce, "Aikin kenan, baka da wani aiki sai kasancewa da ni ko sai ka ce wani inji." Ya ce, "A an faɗa miki ni irin wancan lusarin tsohon mijin naki ne? Ni jarumin maza ne mai ji da ƙarfi. Don haka in za ki shirya ma gwara ki shirya tun wuri. Domin cikakken namiji kika aura ba lusari ba." Hararsa ta yi tana dariya ta ce, "Yaban kai dai." Bata ƙarasa bai saurin cewa ilimi. Yana dariya za ta yi magana ya rufe mata baki. Haka dai suka lalace a cikin ruwan nan suna faranta wa juna rai. Shi ko Hanash cikin ikon Allah ko da ya gabatar da Tonto a matsayin wacce zai aura, iyayensa ba su hana shi ba, babu wanda ya kawo sukar abin. Ita ma nata ɓangaren da ta sanar da nata iyayen za ta musulunta ta yi aure, ba su ce da ita komai ba. Sai da ta musulunta aka soma maganar aure. Ganin haka ya sa Zohal gabatar da Abid kanin Samuel uwa ɗaya uba ɗaya. Hakan ya sanya iyayensu gaba ɗayansu farin ciki. Dan gaba ɗaya Mollis, Harɗo da na kowa family sun haɗe sun zama ɗaya saboda auratayya da cuɗanya. Ba tare bata lokaci ba aka soma shirye-shiryen bikin Hanash da Tonto da kuma Zohal da Abid. Su Sana kam an sha yawon ƙasashen duniya, sai da aka yi wata 2 a Dubai kana suka wuce London. Can ma mahaukacin katafaren gidansa suka sauka, ko tsinke ba su ɗauka daga Dubai ba, daga su sai kayan jikinsu. Ko da suka je babu abin da babu, watansu ɗaya a London suka yi Holland.
Daga can suka wuce Paris, satin su 2 suka wuce Turkey. Watan su 4 da aure Sana ta soma laulayin ciki. Daga ita har Samoli kwata-kwata ba su taɓa tunanin ciki ba ne. Sai yau da ta kwana tana masifaffen zazzaɓi, gari na wayewa suka nufi hospital. Gwajin farko doctor ya gano ciki ne da ita. Fuskar doctor ɗauke da murmushi ya mika wa Samoli hannu haɗe da cewa, "Congratulations, matarka na da juna biyu." Take duk ilahirin jikin Samoli ya fara rawa da kyarma yana tsuma saboda tsabar farin ciki. Zaman dirshan yayi a ƙasa haɗi da sanya kuka wiwi kamar wani ƙaramin yaro. Cikin sanyin jiki Sana ta durƙusa a gabansa tare da sanya hannu ta tallafo fuskar ta ce, "Wannan duk na farin ciki ne?" Bai yi mata magana ba, ya rungume ta tsantsama jikinsa yana ci gaba da kuka. Abinda Sana ta hango cikin ƙwayar idon Samoli ya yi matuƙar bata mamaki. Dan bata yi zaton zai yi farin ciki irin haka ba. Hakika soyayyar da yake yi mata soyayyar gaskiya ce wacce babu algus a cikinta. Tabbas Aryan ya cika masoyi na gaskiya da amana wanda irinsa suka yi karanci a wannan zamanin. Ya ce, "Ashe zan ga wannan ranar a rayuwata, ashe da gaske zan kasance mijin Sana kuma zan zama uban 'ya'yanta. Lallai rabo ajali ne, rabo idan ya rantse hassada ba za ta yi aiki ba. Allah ya riga da ya rubuto dole sai mun yi aure duk wannan rikicin na rayuwa da gwagwarmayar da muka sha. Ke rayuwa ta ce Sana, ba zan taɓa son wata 'ya mace ba bayan ki. Ina son ki, ke haske ce a rayuwata, ke ni'ima ce da annorin raina, ke ce komai a duniyata." Ta ce, "Don Allah ka bar kukan haka mana, haba kalbi, sai ka ce wani ƙaramin yaro, godiya ya kamata ka yi wa Allah." Cikin kuka ya ce, "Ki bar ni na yi kuka, kukan farin ciki da jin daɗi nake yi, wai yau ni ne Sana ke ɗauke da gudan jini na." Cikin salo Sana ta zame jikinta daga nasa, ta sanya hannu tana goge masa hawaye, tana rarrashin sa game da bashi haƙuri. "Alhamdulillah, Allah na gode maka, lallai rabo ajali ne." Abinda Samoli ke ta faɗa kenan. Har suka isa gida tana manne da jikinsa yayin da bai daina hawaye ba. Suna isa gida ya fara kiran waya yana sanar da 'yan Najeriya Sana na da ciki. Kowa sai murna yake yana fatan alkhairi. Tunda aka sanar da Samoli Sana na da ciki, ya ninka kulawar da yake bata, ya tattara kyarin lokaci da kuma soyayya da kulawarsa gaba ɗaya yake bata su, ya hana ta yin komai kwata-kwata. Idan ya ganta tana aiki kamar ya mutu haka yake ji. Har gida aka zo aka sanarwa da Mimi matar da Hanash yake sanya aura ba mutuniyar kirki bace, don ko a cikin 'yan Nigerian film ɗin ma ita daban ce, don haka ta fitittike ta ce san ba haka ba. Kan dole Hanash ya haƙura da Tonto ya fara neman auren Siyama, cousin sister ɗinsa ce, 'yar ƙanwar Papu. Siyama 'yar gayu ce wayayya, don a America ta yi gaba ɗaya karatunta, don haka ta waye sosai. Idanta abu ɗaya ke tartar, sai dai ba 'yar iska ba ce. Kasancewar akwai abun ya sa ba a ɗauki lokaci ba aka haɗa da bikin Zohal da Abid aka yi. Biki kam ya tsaru sosai ya haɗu, amare an sha kwalliya, da yake kowaccen su ba baya bace wajen kyau da haɗuwa. Don kowa India sai an kira Siyama mai kyau ajin farko. First night sosai Siyama ta bawa Hanash mamaki, don zagewa ta yi sosai ta bashi kulawa. Hanash ya sami yadda yake so domin tana ɗaya daga cikin irin matan da yake so. A ɓangaren Kulut kam ba magana. Dan duk sanin da kai mata ba za ka iya gane ta far ɗaya ba, sosai ta ƙara shiga cikin kunci da hukubar rayuwa, musamman da labarin auren Hanash ya iske ta. Yayin da Juju kuma sosai ta shiga tausayawa 'yar tata, zuciyarta ta yi sanyi, haka ma Halan ta dage wajen bata haƙuri da baki. Satin Hanash biyu da aure, Siyama ta matsa masa akan ya dawo da su Sultan gaba ɗayan su gidan. Ta haɗa su ta riƙe su kamar ita ta haife su. Hakan ba ƙaramin ƙara mata martaba da mutunci yaya idan Hanash da su Mimu ba. Sosai suke zaman lafiya cikin kwanciyar hankali ba tare da wata matsala ba. A ɓangaren su Sana kuwa, cikin takunta na kisa ta iso gare shi, ta kama gashin kanta ta tufke shi a tsakiyar kanta da ribon. Yana ganin ta ya saki ƙayataccen murmushi mai tafiya da hankalin Sana duk sanda Samuel ya yi mata shi. Hannuwansa ya ware mata ta faɗa jikinsa gami da yi masa light kiss a kuma ta ce, "Tashi mu je mu ci abinci." Kallon ta ya ce, "Har an gama girkin kenan?" Yanda ta yi da fuskar ta cikin alamar rashin gaskiya ya sa Samuel fahimtar ita ce ta yi girkin da kanta. Fuska ya ɗan tsuke kana ya ce, "Me yasa ba kya jin magana ne?" Ta ce, "Sorry kalbi, ba zan ƙara ba." Ta yi maganar tana kama kunnanta. Ya ce, "Amma ai na faɗa miki daina wahalar min da kanki ko? Afwan my heartbeat." Ta kuma faɗa tana riƙe da kunnuwanta. Kumatunta ya shafa tare da cewa, "Sanin kanki ne ba kya laifi, amma ki sani kar ki kuma yin komai. Dukkan abin da kike buƙata ki sa shi zai dafa miki domin ya iya girki sosai." Matsa shi ta yi sosai a jikinta tana masa murmushi. Ta kalle shi ta ce, "Har ya fi ni iya girki kenan?" Ta yi maganar a hankali. Cikin salo da iya magana, muryarsa can makogaro ya ce, "Wane ni da faɗar haka?" Murmushin jin daɗi ta yi game da kwantar da kanta akan faffaɗan ƙirjinsa ta ce, "I love you so much, my life." Ya ce, "I love you too." Yana ɗaukar ta cak ya cikin bedroom da ita.
A ɓangaren Hanash ma yana zaune a kan sofa yana kallon BBC. Siyama ta fito cikin wata haɗaɗɗiyar shiga tana rangwada da karairaya, ta ƙarasa ta zauna a saman cinyarsa. Kasancewar Siyama irin matan nan ne 'yan gayu masu tsafta, wayewa da kuma buɗewar idanu. Ta yi hulɗa da Turawa sosai, ta ga inda suke rayuwarsu. Shi yasa ta waye sosai, idan ta ya buɗe, ta zama very romantic. 24 hours tana manne da Hanash, tana zuba masa shagwaba iri-iri. Babu ruwanta da idan mutane, a gaban kowa nuna wa mijinta so da kulawa take yi. Da yake dama Hanash tun farko irin matan da yake so kenan, ya sa shi matsanancin farin ciki da hakan. Shi ma ya tattara komai nasa ya bata, suke barje gumin su suna ɗibar soyayya. Cikin kissa ta zauna saman cinyarsa haɗi da sakalo hannunsa ta baya. A nan su ma suka lalace suka nuna wa junansu farin ciki. Bayan wata 5 akan dole Hilwa da Naila suka matsa wa Samoli su dawo gida Najeriya. Ganin cikin Sana ya tsufa, ta shiga watan haihuwarta. Ko da suka dawo babu yanda Juji da Naila ba su yi ba akan ya ba su ita ta haihu a gida, amma yake ya ce wai ta haihu a cikin ɗakin ta kawai. Da tsohon cikinta ta kasa haƙurin ta haihu sai ta je gida. Ta ga Halan, Mamu, Juju, Dide da Abu da yayyanta. Lokacin da ta ga Kulut sosai ta ranka kuka saboda ganin yadda ta koma. Ta ga wajena ita ma da nata tsohon cikin. Haka ma Zuhal matar Abi tana da ciki dan har ya fito. Ta so ta je Maiduguri amma Aryan ya hana ta, yace wai ta bari sai ta haihu. Akalla Samoli ya kai awa 3 yana kiran lambar Sana amma bata ɗauka ba. Cikin tashin hankali ya bar abin da yake yi. Jikinsa na rawa ya fito daga ofis haɗi da yi wa driver da escort ɗinsa alama yayin da yake ci gaba da kiran layinta har suka ƙarasa gidan. Tun kafin motar ta gama yin parking ya fito, jikinsa na tsuma ya shiga cikin gidan. Ganin bata falo ya sa shi nufar bedroom ɗinta. Kwance ya ganta a saman gado sai faman juye-juye take yi tana murƙususu, jikinta sai karma yake yi. Mahaukaciyar faɗuwa gabansa ya yi, a matuƙar kiɗime ya hau saman gadon. Haɗi da tallafota, muryarsa na rawa ya ce, "Me ke damunki?" Da ƙyar ta iya nuna masa mararta ba tare ta ce komai ba. "Mara?" ya faɗa cikin rawar murya, ta amsa masa da eh, ba tare da ya kuma yi mata magana ba, ya nufi kicin ya haɗo mata kakkauran tea ya dawo. Ya hau saman gadon ya rungumo ta jikinsa tare da kai kwaf ɗin bakinta, da ƙyar ta ce, "Ba zan iya sha ba." Ya ce, "Please ki sha ko kaɗan ne." Bai ƙarasa ba, ya ta saki gigitaccen ihu, haɗi da tallafe mara ta ce, "Mutuwa zan yi Aryan." A gigice ya saki kwaf ɗin ya faɗa a ƙasa. Ya miƙe da sauri ya nufi wardrobe ɗinta, ya ɗauko mata kayan sawa, ya sanya mata a jikinta, kana ya zura mata hijab. Jikinsa na rawa ya sungume ta yayi waje da ita. Tun kafin ya ƙarasa harabar gidan ya soma ƙwala wa driver da mai gadi kira. A tsorace duk suka miƙe, driver ya shiga mota ya ja, mai gadi ya buɗe musu gate suka yi waje. Suna yin parking a harabar hospital ɗin, ya ɗauke ta yayi cikin asibitin da ita yana ƙwala wa doctor kira. Jiki na rawa nurses suka amshe ta aka shigar da ita labor room. Nan ya tsaya yana ta kai komo yana safa da Marwa a ƙofar labor room ɗin. Yana yin duk addu'ar ta zo bakinsa. Bayan doguwar naƙuda wacce akalla ta kai awa 4 tana fama, kana Allah ya bata ikon haifo kyawawan santala-santalan 'ya'yanta guda 4 duka maza. Kyawawan gaske ajin farko masu matuƙar kama da Aryan Samoli sak, tamkar an tsaga kara. Yana nan tsaye yana ta fama tunda aka shigar da Sana labour room bai zauna ba. Nurses guda biyu suka fito rungume da jariran, kowace tana riƙe da guda biyu, fuskar su ɗauke da murmushi. Suka miƙa masa tare da cewa congratulations, ta sauka lafiya, an sami yara guda 4 maza. Hannunsa na rawa ya karɓi yaran ya rungume tsantsama jikinsa ba tare da ya sani ba ya fara kukan farin ciki da jin daɗi, ya rinka gode wa Allah. Tsayawa faɗar irin tsantsar jin daɗin da Samoli ya yi ɓata lokaci ne, don duk inda kake tunanin farin ciki, jin daɗi da annashuwa, Samoli yana ciki. Ji yayi tamkar an yi masa kyautar aljanna. Yana farin ciki sosai, kwata-kwata bakinsa ya ƙi rafuwa. Ya jima a haka kana ya ɗago kai ya kalli nurses ɗin ya ce, "Ina mahaifiyarsu?" "She tsoke ana gyara ta ne, da zarar an gama za a kai ta ɗakin hoto." Cikin ƙanƙanin lokaci zancen haihuwar 'yan huɗu maza ya ba asibiti da garin Kano baki ɗaya. Duk inda ka yi sai ka ji ana maganar yaran farare ne tas da su masu kyawu kamar yaran Turawa ko kuma Larabawa. Kai duk inda kyau ya kai, 'ya'yan Samoli suna da shi kamar yaran aljanu. Ba jima ba aka fito da Sana aka kai ta ɗakin hoto. Har lokacin baccin gajiya da wahala take yi. Yaran na kwance a cikin gadon babies sun sha kayansu masu kyau da tsada. Cikin nutsuwa ya zauna bakin gadon kusa da ita haɗi da sanya hannu yana shafa fuskar ta zuwa kanta. Yace, "Thank you so much, kin biya ni Sana, Allah ya yi miki albarka. Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Nagode, nagode sosai. Allah ya bar mu tare. Ni da ke mutu raba. Insha Allah zan rayu da ke kuma zan mutu da ke. Zan baki dukkan wani farin ciki da jin daɗin duniya." Dukkan abin da yake faɗa tana jin sa. A hankali ta buɗe idonta ta sauke a kansa.
Cikin sanyin jiki ta sanya hannu ta shafo gefen fuskarsa tana murmushi ta ce, "Ni ma ina son ka mijina, abin alfahari na da takamata." Goshinsa ya ɗora saman nata yana dariya mai sauti tare da kashe mata ido ɗaya ya ce, "Thank you so much, Allah ya biya ki kalbi." Ta ce, "Amin ya Allah hubbina." A hankali ya tallafo ta ya tada ita zaune. Kana ya ɗebo yaran ya zauna a kusa da ita, ya ɗora mata biyu ya koma ya ɗauko wani, ya ajiye kusa da ita, yana ƙoƙarin komawa ɗaukar na ƙarshe ta zaro ido, haɗi da cewa har guda nawa ne? Yadda ta zaro ido ta yi maganar ya bashi dariya sosai. Ya ce guda huɗu Allah ya ba mu. Ya yi maganar yana ɗauko bebin, idanta a kansa ta ce, "Kuma ni da kaina na haihu?" Ya ce ƙwarai kuwa. Jinin Aryan Rayyan Molufa, shi yasa Allah ya baki ikon haihuwa da kanki ba tare da an yi miki CS ba. Kin gani da yake zaki ne cikakken ingarman namiji huɗu kika haifa lokaci ɗaya. Ta gane inda maganarsa ta dosa, don haka ta basar ta yi kamar bata je shi ba. Ta ce ya banga kowa ba, ina in gidanmu? Kansa ya dafe tare da cewa ya salam. Dan shi sai lokacin ya tuna bai sanarwa da kowa ba. Idanta a kansa ta ce lafiya dai? Ya ce wallahi na manta ban faɗa wa kowa ba. Idanta a waje ta ce haba dai. Wayarsa ya ciro daga aljihu ya kira Hilwa, Naila, Haidar da gaba ɗaya Molis family ya sanar da su. Faɗar murna da farin cikin da suka shiga ɓata lokaci ne. Take Naila ta tada hankali dole sai an tafi Kano. Gaba ɗayan su har yayyansa mata da maza. Su Zuhal suka yi airport. Yana gama waya ya kira har da family su ma ya sanar da su. Aiko gida ya ɗauki murna da farin ciki. Nan aka shirya abinci, Halan da Juju, Arus da Sima suka tafi asibiti. Samoli yana zaune kusa da ita suka shigo. Cikin murna suka ɗauki yaran suna yaba kyawun su da tsananin kamar su da Samoli. Bayan gama gaisawa sana ta kalle ta ce an sanarwa da Maikulut. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.